Sallallahu alaihi wasallama a cikin baiwarsa ya mayar wa da Hawazinawa ribatattun yaƙin su, su 6,000 ne kuwa. Duk ya kama su sun zama nasa, da ya ce ya yi musu akwai kawai tafi.
وأعطى العباس من الذهب ما لم يطق حمله.
Shugaba ne kaɗai aka samu a rana ɗaya ya ba wa Sayyidina Abbasu dinari yawansa ya kai yadda duk ƙarfinsa ba zai iya ɗauka ba. Ya ce ɗebi yadda ranka yake so. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗaga dinari fa ya ƙi ɗaguwa. Kuma kyauta ne fa. Ya ce sa a kama min, ya ce a ragiya za ka yi, ka ɗauki yadda za ka yi ɗauka. Ya rage, ya ɗauka, ya yunkura, ya ɗura a kansa. Yana tafiya shugaba yana ta murmushi ma.
وحمل إليه 90,000 درهم.
Wata rana an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dirhami 90,000.
فوضعت على حصير.
Aka ajiye su, aka zuba su a kan tabarma.
ثم قام إليها فقسمها.
Shugaba ya tashi kan wannan dirhamai ya dinga rabawa, ya dinga rabawa.
فما رد سائلا حتى فرغ منها.
Bai dawo da mai tambaya ba, wani ya zo ya ce ni ma a bani, ya ce a kai ba za a baka ba. Bai wa kowa haka ba, duk wanda ya zo sai ya bashi. Isa shawai masa kirari yake cewa kullu fatan ajra lahu bi jazili, kowa ka sallame shi. Ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam.
حتى فرغ منها.
Har sai da ya karar da kuɗin nan daga farkonsu zuwa ƙarshe, kaf ya karar da su, ya rabar da su gaba ɗaya.
وجاءه رجل فسأله فقال ما عندي شيء ولكن ابتع علي.
An gama, hankula suna tsawa malam, ganin wannan dukiya da aka gama da ita a lokaci ɗaya. Ya kuma ga wani ya zo, to ni ga ne sai yanzu na zo wallahi ya Rasulallah, ko kwabo ban samu ba. Taimaka min ni ma ka bani. Sai manzo Allah ya ce walaki ma indi shay'u, ya ce duk dukiyar nan na karar da ita, ragowar ƙwaya ɗaya wacce zan ajiye wai saboda ni babu. To kaga irin wannan sulukin rayuwar nan malam shine fa komai da kaji Allah ya faɗa a daidai Allah yake shirya lamarinsa, ba hargitsewa a lamarin Ubangiji. Da kaji yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijali walakin rasulullah, to haka rayuwar rasulullahi za ta zama. Dama haka rayuwarsa za ta kasance. Haka zai zama. Shi ba na duniya ba ne. Duniya da izo cikinta ya zo ne don ya gyara mata zama kurum, don ya gyara, don ya yanta waɗanda suke halaka ta shaƙe musu wuya. Amma baya ga haka bai da alaƙa da komai ta duniya. Yi rasulullahi da ka sai i zama dukiyar nan bai da alaƙa da ita, ce ma in ji shai'u, komai ya ƙare. Malam, waye zai zo nan gurin? Waye isa ya rabo nan gurin in ba shugaba ba? Ke komai ya ƙare. Sai ce amma walakin ta alayya, amma yanzu yadda za a yi, ka je ka lafci kaya, ka sai duk abin da ranka yake so, amma a kaina ne biya.
فإذا جاءنا شيء قضيناه.
Idan wani abin ya zo mana sai mu biya ma bashi, sai mu biya.
فقال له عمر ما كلفك الله ما لا تقدر عليه.
Ba wani sai na Umar yana gurin nan ya ji abin ba zai iya jurewa ba. Ya ce Ubangiji bai dora maka abin da ba za ka iya jure, ba za ka iya sami iko a kansa ba ya Rasulallah.
فكره النبي صلى الله عليه وسلم ذلك.
Haba, shugaba sai to ai idan aka ce haka, to kaga shi kuma kaman ba wannan ba ita ce kujerarsa ba.
نعم.
Ma kallafa kallahu ma la taqdiru alaihi.
Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya da shi ba. Dama haka Allah ya faɗa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
نعم.
To su waɗannan halitta in dai mahallin bayarwa ne da kyauta da bayarwa, to ba abin da Allah ya hana manzo Allah.
نعم.
Allah ya bashi komai. Ya bashi, ya kuma bashi. To da haka nan gurin sai shugaba bai so wannan magana ta sai na Umar.
الله.
Bai ji daɗin ta ba.
فقال رجل من الأنصار.
Sai wani mutum daga mutanen Madina ya ce,
يا رسول الله.
ya ma'aikin Allah,
أنفق ولا تخش من ذي العرش إقلالا.
ya Rasulallah, ba wani zancen ba za ka iya ba. Ci gaba da aikinka kurum. Kai ta ba aikinka bayarwa ne, ba wani magana ba za ka iya ba. Kuma ka ci gaba da aikinka, magana talauci tsakaninka da Allah ba. In ji wannan mutum ɗan Madina.
فتبسم صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba ya kama murmushi ma.
وعرف البشر في وجهه.
Aka gane farin ciki a fuskan manzo Allah.
وقال: بهذا أمرت.
Ya ce, ya ce, ya Umar, ka ji da abin da aka umarce ni ko? Amma ka ce ba zan iya ba?
لا إله إلا الله.
To ya ta yaya ba zan iya ba? Wace ka ji abin da aka umarce ni da shi. Bi haza umirtu. Wannan aka umarce ni. In ta yi, in ta bayarwa. Kada in saurara. Haka yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi ma. To mu yanzu kaga ai galibinmu a kaso 100 kaso 99 an kishiyanci wannan da'irar. Yanzu wanda zai abokinka wanda zai zo ya dinga, ya za ka dinga tallafar da dukiyarka? Su wani zuwa suke suna takura maka, ka rabu da su, to ka fi janyo shi a jikinka, ka ma fi jin daɗinsa. Amma wanda zai ce wani ka dinga ka ji tsoron Allah, ka dinga taimakawa bayan Allah, to in ya zo dama da ya gano shi a CCTV sai ya ce a ce ba na ji. Amma irin 'yan fadar nan da za su ce kafa ka je ka kaza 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 kaza, dukiyarka ta banza ce, da wasa ka samu kuɗin, to sai fa zuciyarsa ta kama kamawa, tana kamawa.
أيوه أيوه.
To ya fi son irin waɗannan. Amma shi shugabanmu ya fi son wanda suke cewa an fik wala taksha min zil arshi kilal, ci gaba da aiki. Sallallahu alaihi wasallam.
ذكره الترمذي.
Al-imamu Tirmidhi ne ya ambaci wannan hadisi.
وذكر عن معوذ بن عفراء.
An ambata daga Mu'awuzu ɗan Afra'a.
قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بإناء من رطب.
Ya ce, wata rana na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ainihin wato wani akushi na daga wato kayan marmari irin korayen yawwa.
يريد طبقا وأجر زغب.
Yana nufin kamar wani ɗan faranti ɗaya, a cikinsa kuma an zuba wato irin kaman ujirin zugubin. Su waɗannan su ne irin kayan marmari waɗanda za ka ga ba su ne waɗanda ake buƙata ba. An gane? Idan ka je gurin masu sai da yalo, za ka ga akwai nagartattu masu kyau su ake kasawa. Amma akwai waɗansu sun yamushe sun lalace, su a ɗan bokiti ake zuba su ko a zubar da su ma. Tsinta ɗin nan za ka ga tumatiri mai kyau an ware shi daban, za kuma ka ga wani daban, duk ana ware su. Wala gwaji kenan, sunansu kenan. To irin waɗannan da irin kaman ko su kuɓewa wacce za ka ga an matsa ta an ce riƙaƙƙiya ce, sai a ware ta daban. To irinsu ne. To shi ba kuɗi ne da shi ba. Haka ya tafi ya je, ina ganin hidimar da kowa yake yi. To aka ga ba ya zauna ba.
الله.
Ko kai ne ka zauna malam a gaban shugaba fa? Malam, a gaban ka sai na Usman ya kawo dukiya, malam a dinga cewa ma zarra Usman, ma zarra Usman ma fa'ala ba'da yau.
Da kai yau Allah ba zai wannan banda annabi wanda ya faɗa. Duk abin da yau kai ba zai ƙara cutar ka abun Allah ba. Yau dai in dai tsira ne an buga masu tam, kai tsirarren bawa ne. Kaji inda yake kyauta da wannan mukamin ko liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
نعم.
Malam, kaji ashe ba a kansa ba ne wannan, wani wata ƙofa ce a hannunsa dai take, duk wanda ibawa ta bari.
طيب. طيب.
Ba wata magana. Yan Badar da suka yi wannan hidima, ya ce yanzu Allah ya gaya mun gaya muku, yi fa'alu ma shi ito, ku aikata duk abin da kuka ga dama. Allah ya ce ya gafarta muku saboda ku min hidima yanzu. Haka ne.
نعم. يريد كثاء.
Yana nufin wato ‘ya'yan itaciya, wato mabunkura ƙasa ɗin nan, irin su kabewa, irin su kankana, irin su yalo da sauransu. Su ya isiyo da isiyo su, kuma irin waɗanda suke ba masu kyau ba, ya wanke, ya yanko inda yake mai kyan, har ya tara faranti guda ɗaya.
الله.
Shine ya ɗauko ita ko shi ma zai kawo hidimarsa gurin shugaba.
فأعطاني ملء كفه حليا وذهبا.
Sai manzon Allah ya karɓa idin ga murna, dinga murna, saboda duk sanda kai masa abu ɗaya sai ya saka maka. Ba taɓa samun mai tukuici a duniya kamar manzon Allah. Ya ɗebo da ya karɓi farantin, aka shiga gida aka juya wannan kayayyakin da ba za su ciwu ba, sai i cika farantin da zinare, sai ya kawo masa, ya ce ga tukwicin da ka kawo. Kuliyar wa zahaba, sarƙoƙin gwal izuba masa a kai, da kuma guda gudan zinarin ya cika masa farantin, ya rufo, ya ce ga guzurinka, ga tukwici na, ga tukwici na. Aiki sai shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yasa za ka ga sahabbansa malam sun rayu a cikin wani irin abubuwa, ganin ajaibu mai yawa tare da shi. Kage to shine shi kuma kaga wannan ma gwara-gwara shi ma akan ɗayan ko wanda shi da ya ga wani ya kawo hidiman nan ya kawo, sai tashi ya fita da gaggawa. Sannan ya dawo ya gan shi da raƙuma guda uku, wata ran raƙuma huɗu, wata ran biyar. Zai ce hadiya ta ce, shugaba ya masa kyauta, ya masa addu'a, masa addu'a. Shine sai an kwana biyu sai kira masu dabbobin. Waɗannan masu dabbobin nan ne na ranar. To ya za a yi? Ce kuɗin za a ba su. Sai hidima ce ina kallo kowa ya ta yi ni ba in zuba ido. A ba shi kuɗin wannan dabbobin. Yasa an ce da an ga ya tashi ya fita, to sai a tanaji abin da za a ji kuma, saboda zai taho da hidima an jima. Allahu akbar. Na'am.
قال أنس:
Sayyidina Anas ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخر شيئا لغد.
shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda kyautarsa bai taba ajiye wani abu saboda gobe ba. Kai da gani ka san nazarin ba irin naka ba ne. Ya ajiye wannan saboda gobe. Sallallahu alaihi wasallam.
والخبر بجوده صلى الله عليه وسلم وكرمه كثير.
Labari da baiwan manzan Allah da karamcinsa ina da yawa.
وعن أبي هريرة:
An karɓo daga Abu Huraira.
أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم يسأله.
Wani mutum ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambayarsa shugaba ya bashi wani abu.
فاستلف له رسول الله صلى الله عليه وسلم نصف وسق.
Sai manzan Allah ya rantan masa rabin wusuki ya bashi.
فجاء الرجل يتقاضاه.
Sai wanda aka karɓi abin a hannunsa ya zo yana so a biya shi wato bashin da aka karɓa a wurinsa.
نعم. فأعطاه وسقا.
To manzo Allah da shi manzo Allah rabin buhu ya karɓa.
نعم.
Amma ranar biya sai ya ba da buhu ɗaya.
وقال نصفه قضاء ونصفه نائل.
Aka ya ce ai rabin buhu aka karɓa. Ya ce ai rabi biyan bashi ne, rabi kuma kyauta ne.
صلى الله عليه وسلم. فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما الشجاعة والنجدة.
Amma to yanzu an dawo fagen daga kuma.
Bane.
An yi kyauta. To yanzu ka san shi ne kuma wannan. Da wuya ka ga an haɗa kamar kishiyoyin juna ne. Ce kana da kyauta, kana da kyauta, kana da iya zama da mutane, sai a samu ta ɓangaren sadaukantaka zero ne kai. Sifili ne ba komai. To yanzu ka ji shugaba kuma a fagen yaƙi.
فالشجاعة.
To kaga shi ne nake gaya wa 'yan uwa, akwai wani soja wanda ya gama aikin soja, da ya gama shi kuma yake so zai wani rubutu akan ilimin yaƙi. Amma abin da zai fito da shi yanzu magana zai yi akan tsananin wato gwaninta shugaba sallallahu alaihi wasallama akan yaƙi. To shine sai ya rubuta wani littafi, sunan littafin Ar-Rasulul Qa'id. Shugaba kumandan yaƙi. Sunan littafin kenan. Ba abin da zaka ga a cikin littafin nan sai bayanin yadda shugaba ije fagen yaƙi. Kurum. Dama sunansa Nabiyul Malhamati, annabin dagan yaƙi ma. Sallallahu alaihi wasallam.
فالشجاعة.
Abin da ake nufi sadaukantaka.
فضيلة قوة الغضب وانقيادها للعقل.
Wani abu ne da ƙarfin fusata ike tabbatar da shi ga zatin ɗan adam. To amma kuma za ta jawo zuwa ga hankali, ba hauka a ciki.
نعم. نعم. نعم.
Don mutumin da ransa ya ɓaci ya dinga hauka iri-iri, to wannan ba shuja'u ake kiransa ba, ba sadauki ba ne. Wanda za a zai shiga ɓacin rai amma ba zai yi abin da isa wa hankali ba, to wannan shine sadauki.
نعم.
Mutum ya dinga abubuwa iri-iri mana saboda ransa ya ɓaci, to wannan ba shuja'u ba, ba sadauki ba ne.
نعم.
Sai wanda fusatar ta same shi, ga ƙarfi ga dama, amma ba zai yi rashin mutunci ba. Abin da yake na gaskiya a kansa zai tsaya.
والنجدة.
Abin da ake kira najida kuma.
ثقة النفس عند استرسالها إلى الموت حيث يمد فعلها دون خوف.
Shine amincewar rai yayin da za a aika ta zuwa gurin mutuwa, lokacin da kuma zai yi aikin da za a yaba wa aikin da wannan ran zai yi.
نعم.
Duna khawfin, ba tare da tsoro ba.
وكان صلى الله عليه وسلم منهما بالمكان الذي لا يجهل.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama daga waɗannan abubuwan guda biyu, sadaukantaka da kuma najida, to yana kan wani mukami da duk duniya ba wanda ya jahilci wannan. Ba a taɓa siffanta shi da tsoro ba.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda ya amince da Allah. Shi jijiyar tsoro ba ta aiki a jikinsa.
نعم.
Ba ya jin tsoron komai. Shi Allah yake tsoro. Sallallahu alaihi wasallam.
قد حضر المواقف الصعبة.
Shi ne wanda ya halarci guraren tsayawa masu wahala.
وفر الكماة والأبطال عنه غير مرة.
Da yawa an samu sadaukai da abdalu, sadaukai masu kayan yaƙi da marasa kayan yaƙi.
نعم.
Sun girka da gudu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
وهو ثابت لا يبره.
Shi kuwa ina tsaye kyam, ya yi taku ɗaya a baya bai taɓa yi ba.
ومقبل.
لا يدبر ولا يتزحزه.
Kuma gaba gaba yake yi, bai taɓa yin baya baya ba, bai taɓa nisanta ba.
وما شجاع إلا وقد أحصيت له فرة.
Ba a taɓa samun wani sadauki a duniya ba sai an samu ranar da ya yi wata zariya saboda firgici ma.
نعم. نعم. وحفظت عنه جولة سواه.
Aka samu wani kai komo in ban da annabi. Shi kaɗai ne ba a taɓa samun ran da yi wannan zariyar ba. Yana nan baya jin tsoron komai.
حدثنا أبو علي الجياني فيما كتب لي: حدثنا القاري سراج، حدثنا أبو محمد الأصيلي، حدثنا أبو زيد الفقيه، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا ابن بشار، حدثنا غندر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمع البراء.
Daga ya ce daga Abu Ishaqa ya ji Bara'u yana cewa
وسأله رجل:
a lokacin da wani mutum ya tambayi shi Bara'u,
أفررتم يوم حنين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
wai da gaske ne labari ya zo mana ranar Hunaina ana girkin yaƙin nan kun girka da gudu kuwa? An ce an samu labari ranar Hunaini an gudu, ga shugaba a fagen yaƙi duk an fashe gaba ɗaya.
قال: لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر.
Sai ya ce amma fa shugaba yana nan.
ثم قال:
Ya ce shi Bara'u yake cewa,
لقد رأيته على بغلته البيداء.
ya ce a ran nan ni da idona na ga shugaba yana kan farin alfadari, ran nan shi ya hau. Sunansa Alfizzatu, alfadarin manzan Allah ne. Fari ne tas, a ran mu ne da shi ya hau sallallahu alaihi wasallam.
وأبو سفيان آخذ بلجامها.
Abu Sufyan ibn al-Harisi ya riƙe linzamin ita wannan alfadar.
نعم. نعم.
Kuma ya hauta ne dama ya san abin shine najidar da ta sa manzan Allah ya hau wannan alfadari. Hawansa da alfadarin shine annajidatu, shine rashin tsoron mutuwa. Saboda shi doki idan ya ji jini ya yi masa feshi a fuskarsa, to ko ka yadda ko baka yadda ba, sai dai ka ga yana gudu da kai.
نعم.
Shi ma abin ya gallabe shi sai i gudu. Shi kuma wannan alfadari in ya ji karnin jinin nan ya fi danna kansa kuma inda bala'in yake.
نعم.
To da haka ranar Hunaini shi shugaba ya hau sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. وأبو سفيان آخذ بلجامها.
Abu Sufyan yana riƙe da linzaminta.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Shi ku a lokacin shugaban sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
أنا النبي لا كذب.
ni ne gani nan. Malam, kafiri wajen 10,000 ne fa a ranar.
وزاد غيره: أنا ابن عبد المطلب.
Wani ma daga cikin masu ruwa ya ce sai ƙara yana cewa a nan nabiyyu la kazib annabi Abdul Muttalib,
صلى الله.
kaman rajazi ne yake yi.
قيل:
Aka ce,
فما رؤي يومئذ أحد كان أشد منه.
a wannan rana ta Hunaini ba a ga wani ɗan adam mafi tsananin yaƙi a ran nan irin manzan Allah ba.
وقال غيره:
Wannan sama sai ya ce,
نزل النبي صلى الله عليه وسلم عن بغلته.
to dama magana ce ta rabu gida biyu. Wasu suna cewa a lokacin da aka yi girkin kuɗin nan, shugaba ba a kan alfadarin yake ba.
نعم.
Da ya ga an fashe ne gaba ɗaya, kafirai suna dannowa, sai ima zai hau kan alfadarinsa ya taka likafar ya ɗaga sama ina a nan nabiyu laka Abdul Muttalib, don kowa ya gan shi, ko kowa ya gudu ni gani nan.
صلى الله عليه وسلم.
Wasu suka ce abin da ya faru ke.
Suka ce a'a, lokacin da aka taho an yi koran nan duk an fashe gaba ɗaya. Shugaba iga sai Abu Sufyan bin al-Haris a gabansa, sai ya ga abin da zai fi kyau ya sauka daga kan alfadarin ya wuce su, ya zama kowa ina bayansa. Yau saura shi, saura mutum 10,000 a gabansa na makiya. A ina ka taɓa ganin an yi haka? Yasa nake gaya wa yan uwa yan gangin nan, idan an kaɗa ma gangi, shugaba za ka dinga wa kirari. Ka je a biya maka ranar Uhudu, a biya maka ranar Hunaini, a biya maka ranar Badar, ka dinga wa shugaba kirari, ana buga maka wannan gangin nan. Idan shi ya fi cancanta, dan shi ya fi cancanta da wannan. Dan duk wani sadauki ya sha guduwa, ya sha guduwa. Barewa ma ya tarara koko a guje, ko kura ƙwaya ɗaya ta biyo ku da mugun gudu. To shi kenan, nan kuwa ba a taɓa yin haka a duniya ba. A ce ga mutum ɗaya tak, abokan gaba suna tahowa, mutum dubbanni, abokan yakinsa duk sun gudu, saura shi kaɗai. Ya kuma sauka daga kan alfadarin, ya kuma matsawa ina tunkarar waɗannan abokan gaba. Da ya gama duk an fashe ɗin, shine ya ɗebi ƙasan nan yana cewa sha yau zan nuna muku ba da takobi ma zan yaƙe ku ba, ce da tsakuwa zan muku tashin hankali. Na shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Aba da watsa musu, shikenan, shikenan. Da sai an samu wanda ya ji wannan bala'in shi zai ba da bayani. Yau duk bayani ba zai gamsar ba. Sai an kamu da su waɗannan kafiran, an ce ya kuka jiran da iwatsa muku ƙasar nan, wacce Rabbul Izzati yake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Allah ne san me aka yi a gurin nan. Allah ƙara masa tsira da
وذكر مسلم عن العباس.
Al-Imam Muslim ya ambata daga Al-Abbasu.
قال: فلما التقى المسلمون والكفار
Ya ce: yayin da aka ruguntsime tsakanin musulmai da kafirai,
ولى المسلمون مدبرين.
musulmai sai suka juya suna masu gudu
فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya haɗu. Yarkudu baglata.
يركض بغلته نحو الكفار.
Yana su kwanar da ita wannan alfadari nasa inda kafiran suke.
وأنا آخذ بلجامها أكفها إرادة ألا تسرع.
Shi Abu Sufyan bin al-Haris yana cewa an na riƙe linzamin wannan alfadari, an na riƙe ta don kada ta yi gaggawa ta je ta faɗa cikin kafiran.
وأبو سفيان آخذ بركابي.
Shi Abu Sufyana yana riƙe yau manzo Allah dan madafi.
ثم نادى:
Sannan sai i kira.
يا للمسلمين.
Ya lal muslimin, shugaba aka kira su.
الحديث.
Karanci hadisi har ƙarshen sa.
وقيل:
Ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غضب ولا يغضب إلا لله لم يقم لغضبه شيء.
Aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a yayin da halin taɓin rai ya same shi, shi ko baya fusata sai an taɓa Allah. To idan har ya fusata, to duk abin da ka sani a duniya ba zai iya taron manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم. وقال ابن عمر:
Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce:
ما رأيت أشجع
ban taɓa ganin mafi sadaukantaka ba, ban taɓa ganin mafi faɗawa fagen mutuwa ba,
ولا أنجد ولا أجود
ban taɓa ganin mafi tsananin kyauta ba,
ولا أرضى من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma ban taɓa ganin a duk duniya wanda ya kai sauƙin kai mai daɗi irin na manzo Allah. To haɗa wannan tashin hankali ne.
وقال علي رضي الله عنه:
Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
إنا كنا إذا حمي الباس
mun kasance yayin da Tsanani ya girkin yaƙi ya tsananta izafi.
ويروى اشتد البأس.
Idan yaƙi ya tsananta.
وحمرت الحدق.
Waye ido ta yi ja.
اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai mu zo mu fake da manzon Allah.
فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه.
Domin a duk ranar da yaƙi ya tsananta ba za ka samu wanda ya fi kusa da kafurai, ya fi kusa da abokan gabar irin manzan Allah.
ولقد رأيتني يوم بدر ونحن نلوذ بالنبي صلى الله عليه وسلم وهو أقربنا إلى العدو.
Ya ce ni na gan mu ranar Badar muna fakewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi mu kusa da abokan gaba a ranar.
وكان من أشد الناس يومئذ بأسا.
Kuma a wannan rana shugaba ya fi kowa tsananin yaƙi.
وقيل
Wasu kuma suka ce
كان الشجاع هو الذي يقرب منه صلى الله عليه وسلم إذا دنا العدو لقربه منه.
Ya ce ai an je fagen yaƙi, wanda ma zai dawo bayan shugaba ya fake shi ake lissafawa daga manyan sadaukai.
وعن أنس.
An karɓo daga Sayyidina Anasu.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس.
Manzan Allah ya fi kowa kyau a duniya.
وأجود الناس.
Ya fi kowa kyauta.
وأشجع الناس.
Ya fi kowa sadaukantaka.
لقد فزع أهل المدينة ليلة.
Wani dare ana zazzaune a cikin Madina sai firgici ya tashi, sai aka firgita.
فانطلق ناس قبل الصوت.
Malam, ji aka yi wata irin ƙara ba a taɓa jin ƙara irin wannan ba.
نعم.
An firgita. To ko irin dutsen nan ne da yake faɗowa daga sama ya faɗo, ko wani abun ne na tajallin Ubangiji, ko wani abun ne saboda shugaba ina nan, ba abin da ba za a iya ji ba. Saboda haka aka ji wata ƙara mai ban tsoro malam. Sadaukai an shiga gida an banke ƙofa.
فانطلق ناس قبل الصوت.
To sai musu sadaukai suka fito bayan ɗan lokaci, sai a je a gano me yake faruwa.
نعم. فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا قد سبقهم إلى الصوت.
Sai ga shugaba nan ya dawo. Su suna shirin za a je a gano me yake faruwa.
نعم.
Sai ga sayyidul wujudi lokacin ya taho shi kuma. Ya ce an je matsalar ta gyaru.
وقد استبرأ الخبر على فرس لأبي طلحة أري.
Ya ce na je na gano ba duk komai, babu komai, ba komai. Sai suka gan shi ya dawo akan dokin Abu Ɗalha. Ƙuryin ballansa ya hau, ko shimfiɗa ɗaya babu a dokin. Haka kurin ya hau dokin nan. Malam. Ba mashimfiɗi, ba siddi, sai ragama kurin a jikin dokin. Ragama ku kasan ai ba linzami ba ce.
نعم.
To haka ne.
والسيف في عنقه وهو يقول لن تراءوا.
Suka gan shi ya rataye takobi a lokacin. Yana cewa lan tura'u, kowa ya kwantar da hankalinsa.
وقال عمران بن حسين.
Sai na Imran dan Husaini ya ce
ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيبة إلا كان أول من يضرب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai game da wata runduna ba sai ya kasance farkon wanda zai kai zabi a cikin wannan runduna.
نعم. ولما رآه أبي بن خلف يوم أحد.
Yayin da Ubayyu dan Halafu ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ranar da aka yi yaƙin Uhudu.
وهو يقول أين سيدنا محمد لا نجوت إن نجا.
Eh, haka ya faɗa. Ranar Uhudu Ubayyu dan Halaf yana faɗa yana cewa la najautu in naja, haka suke faɗa, ina wani yau ba zan tsira ba in ya tsira, ma'ana yau ni da shi dole ɗaya ne zai haƙura ya tafi lahira.
Su taken su kenan a can. In dai kana son ku kece raini, dama ka ake cewa kece raini ko, to sai an je fagen yaƙi, sai mutum ya fito ya ce ina wane yau ni ko ni ko shi, haka suke faɗa. To shi ya ɗauka kowa ma haka ake mara. Wai da shugaba zai wannan magana, wai na ja la na jauti in na ja, ashe shi ne ba zai tsira ba.
وقد كان يقول للنبي صلى الله عليه وسلم حين ابتدى يوم بدر.
To kuma dama ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fanshi kansa ranar Badar.
عندي فرس أعلفها كل يوم فرقا من ذرة.
In ji shi Ubayu ɗan Halaf yake gaya wa shugaba, yake cewa na tanaji wata godiya, farasu kenan, ta fi ƙarfi, ta fi gudu a fagen yaƙi, an fi iya yaƙi da ita. Ya ce ya tanaji wannan godiyar, ya ajiye ta, kuma kullum sai an fige mata wato dawa, wato dami guda, dami guda.
أقتلك عليها.
Ya ce amfanin wannan godiyar da ya siye ta, in ji shi Ubayi dan Halaf yake gaya wa shugaba, yake cewa ya tanaje ta ne kawai dan ranar yaƙi in sun haɗu da annabi, dole sai wai ya shahidantar da annabi, wai sai shugaba ya bar duniya a ranar. Wannan ya yi hauka, ya yi hauka.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أقتلك إن شاء الله.
Sai shugaba, ka ji zancen manzan Allah a cike da ladabi ma, ya ce ana aqtuluka insha Allah, ni ne zan kashe ka akan ta da yardar Allah. Wannan shine mutum ɗaya tak a duniya wanda shugaba ya kashe shi.
نعم.
Wasu ma suka ce a'a, ko wannan abin da ya yi ba shugaba ne kashe shi ba. Abin da ya faru, wannan abu da izo zai yi wa shugaba wannan mummunan aiki, Allah ya aiko mala'iku suka make shi.
نعم.
Wasu suka ce a'a, ran nan sadaukantaka ya nuna wa duniya, ƙwarai shi ne ya kashe shi da kansa, tunda ya faɗa ya ce ana aqtuluka alaiha insha Allah, ya ce ni ne zan kashe ka a kanta da yardar Allah, haka za a yi, in ji shugaba.
نعم.
Aba wane shi ma?
فلما رآه يوم أحد شد أبي على فرسه على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To fa ana nan kwanci tashi kwanci tashi, sai ga magana Uhudu ta zo. To ina ƙudurar wannan godiya tana nan ana ba ta abinci, ta yi ƙarfin da ya wuce tunani, ya hau kanta, ya sa kayan sarƙa tun daga kansa har zuwa ƙafarsa, ya lulluɓe jikinsa da kayan sarƙa, ya ɗauko makami mai guba a hannunsa, yana so wai shugaba ne zai fito, wai su buga ne, in ji shi wannan mahaukacin bawa. To yayin da iga manzan Allah a ranar Uhudu, to shi kenan shadda Ubayyu ala farasi, ai sai ita idirka ko akan wannan doki, ga kayan sarka, ga doki mai ƙarfin bala'i ma, ga mashi, ga takobi, ga garkuwa, ga hular sarka a kansa.
نعم. فاعترره رجال من المسلمين.
To sai mutane daga musulmi sun gano ya taho, sai suka zo suka yi shugaba ƙawanya, suka tare inda shugaba yake.
نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هكذا، أي خلوا طريقه.
Ai shugaba da iga Ubayyu ya taho, musulmi an zo an kewaye shugaba. Shugaba ya ce haka za, ran nan kaji abin da ya ce, ma'anar haka za ɗin hallu sabilahu, duk ku bani fili. Allahu akbar.
Duk kowa ya baje, ku bani fili, ku ba shi hanya ya ƙaraso.
وتناول الحربة من الحارث بن الصمة.
Sai ya sa hannunsa saboda nuna sadaukantaka mana, wa ba zai zaro takobinsa ko kwari da bakansa ko wani abu, sai i karɓi na wanda ike damansa, wato balbeta ya karɓa, wani ɗan mashi ne dogo wanda a haɗe yake, shi ba na katako ba ne, ƙarfe ne gaba ɗayansa dogo, sai a yi siffar tsini a saman nasa, nan kuma a yi masa faɗi a ƙasa, nan kuma wajen riƙewar. To wannan ya sa hannu ya karɓa.
فانتفض بها انتفاضة تدايروا عنها تداير الشعراء عن زهر البريء إذا انتفض.
Wasu suka ce a'a, lokacin na damansa ya fara karɓa, to ya karɓe ta sai ta silmiye ƙasa, sai ya karɓi na hagu, sai isa ki waccan ɗin bai yi amfani da ita ba. To shi wannan Ibn Simata shine a hagunsa a lokacin, sai manzon Allah ya karɓi tasa, yana cewa haka za ku buɗe hanya, ku ba da guri. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama yana so su ba da guri. To amma su sun san tashi hankalin wancan kafirin, ya suka kuma rufe shi. Sai na Ali ya ce muka kuma yi masa da'ira, ina haka za ku ba da hanya, suna ƙara rufewa. To shi ne aka ce fanta faza biha intifazata, shi ne da shugaba ya kama dokin nan ya riƙe mana dokin yana cikin wata azima mai ƙarfi, da ya ɗaga wannan balbetar yi mata wani irin abu, sai zama yanzu ba ubayin suke tsoro ba, shugaban suke tsoro. Sai na Ali ya ce sai muka fashe muka ba da fili kawai, sai shugaba shi kaɗai yana sarrafa wannan balbeta a hannunsa, sarrafa wadda in baka ganta ba to har abada ba ka kuma ganin wannan abu, don kuma wanda zai iya wannan abu. To sai ga wannan kafiri yana matsowa, to zai ji yadda za a yi masa yanzu.
تدايروا عنها تداير الشعراء عن زهر البريء بعير إذا انتفض.
Suka tumanya gabarinsa irin yadda idan wato bobuwa shine ƙwarin nan da suke hawa kan raƙumi ko wani abu, idan yi girgiza ai kaga ko ɗaya ba zai saura ba, duk sai sun tashi. To haka da shugaba i wannan majajjawar, babu sahabin da bai fashi daga gurin nan. Sallallahu alaihi wasallam.
ثم استقبله النبي صلى الله عليه وسلم فدعنه في عنقه لعنة.
Sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci wannan kafirin, faɗa ana hufi unukihi, sai yi masa wani suka a wuyansa, ya rasa ta ina wannan kibiya ta shigo.
تدأ منها عن فرسه مرارا.
Eh, ba abin da aka ga uban yana yi sai gangarowa ta bayan kuturin dokin nan, yana gangarowa, ina gangarowa, tim ya faɗuwa ƙasa.
فقيل
Aka ce da shi
بل كسر ضلعا من أضلائه.
Haka aka ce ke lokacin da itin karo shugaba, to shugaba yi masa wannan abu, ba wanda zai ce dai ga ta inda shugaba iso ki bawan Allah nan. Amma da aka zo aka ɗaga shi sai aka ji haƙarƙarinsa duk ya karairaye. Gwaninta yaƙi kenan, sadauki ne yi wannan aikin. Sallallahu alaihi wasallam.
فرجع إلى قريش يقول قتلني محمد.
Ya ji azaba mana da in koma baya idan ga cewa shugaba ya kashe shi.
وهم يقولون لا بأس عليك.
In ce a dama don kar a gaya ma ne, kai hauka ne da kai dama. In an ce kar ka je ba za ka yadda ba. To yanzu ka je ka jiyo, to kwanta ka ciwo ajali ya zo tukun.
فقال: لو كان ما بي بجميع الناس لقتلهم.
Ya ce wallahi zafin da nake ji yanzu, idan aka raba wa duk mutane kowa sai ya mutu. Ya ji aikin shugaba.
أليس قد قال: أنا أقتلك؟
Kuma shi fa dama kuma ya faɗa min yana cewa wai shi ne zai kashe ni a kan dokin.
والله لو بصق علي لقتلني.
Ya ce kai ku tsaya ku ji, wallahi wallahi tofi ma in yi min wannan kashe ni zai yi. Tofinsa kaɗai zai iya kashe ɗan adam, ba sai ya sa maka makami ba.
فمات بسرف في قفولهم إلى مكة.
Suka sun taho a Sarrufa, a nan ya mutu, aka tona ƙasa suka binne shi a nan suka taho. Ba a tare shugaba tun a jiya, to har yanzu ma haka ne.
نعم.
Don mai jimirin yi masa tawaye ita yi, amma Allah zai kashe shi. Za a kashe zahirinsa, za a kashe baɗininsa. Don mutumin da ya taɓa annabi sai Allah ya yi bulokin da ruhinsa. Duk wanda iya shugaba rashin ladabi, irin waɗannan su ne iyayensu dama su ubayu ɗan adam. To duk wanda yake daga kafirai, kafiran duniya suna jin wai za su iya tara addinin manzon Allah, ba za su iya ba.
نعم. نعم.
Addinin annabi ba zai yiwu ba. Wa qad a'jaza al-ayyama haddul ladzi bana. Ce ginin annabi ya gagari kwanakin duniya gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa tsira da yanzu wannan fagen yaƙi kenan, to kuma sai a dawo fagen kunyarsa kuma. Wanda shugaba wa za a yi wa wannan biyayyar? Muna karatu nan da Halifa yakan ce duk wanda aka yi masa wannan sai a ce wa an bi shi ma har ɗakinsa a gano me zai yi. A bi shi cikin masallaci, a bi shi kasuwa, a bi shi cikin sahabbansa, a bi shi cikin inda yake ganawa da mutane, a bi shi ko'ina. An ba annabi ba a gano komai ba sai kamala. Saboda ginin Allah. Allah ƙara masa tsira da haka duk wannan abubuwan ana faɗa ne fa don ƙaunarsa ta ƙara ƙarfi a zuciyar mutane, don sansa ƙara mutane su amince da shi, a amince da annabi, ka gamsu 1000% cewa Allah bai yi mutum kamar sa ba, kuma Allah ya jingina bayi zuwa gare shi, ce su bi shi, su ƙaunace shi, duk komai su miƙa masa a kowane irin hali kuma, don shi ne madogarar bayi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya to alhamdulillah, Allah ya saka wa shi da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah jaddada masa rahama, Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Idan an zo yin addu'a halifa za a yi wa wata baiwa Allah, ita ma yar wannan makaranta ce ta Ashifa, ‘ya'yanta guda biyu suna hannun 'yan bindiga. Kullum dai ake kenan, kullum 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 aikin kenan. Yanzu lamari zai yi da haka. Bayan Allah suna yanzu wanda muka gamu da shi abokin nan nawa, sai jiya iman waya ya ce shi yana nan Kano, an samu labarin iyalan nasa suna can Gombe su kuma. Yana ta munna an gansu, amma dai an ɗebe guda biyu. A hakan ma munna yake iya biyu kurin aka ɗebe. To yanzu wannan shugabanni me suke yi ne haka? Ya zama wajibi ƙara kifuwa kan a ƙofar Allah. Halifa ya gaya mana cewa nan ba gurin kowa za mu kai ƙara ba, gurin Allah za mu kai ƙara. Ba kowa muke roƙo ba yanzu, Allah muke roƙo a kan ya kawo mana ɗaukin gaggawa albarkacin sirrin ranar Badar. Dama rana irin ta yau, kamilu zati ran Alhamis, yanzu ma ya sauka a filin. Jira ake gobe ta yi, gobe Juma'a a hau yaƙin Badar.
Aka aiko mala'iku 1000. To wannan kuwar ta sirrin zuwan mala'iku 1000 a filin Badar, muke neman Ubangiji ya yi nazara ga wannan ƙasa tamu Najeriya, ya ba mu sirrin wannan rana wacce aka dilmiyar da kafircin duniya, aka shafe ƙarya, aka wanzar da gaskiya. Wannan tawassuli za a yi shi yau kuma za a yi shi gobe. Sayyidina Ali ya faɗa mana, ce kamar yau ɗin nan suka sauka a filin, ce a daidai lokacin ya ga Sayyidul Wujud ya tsaya a jikin wata bishiya, tun kafin yanzu ya tsaya yake sallah. In yi ruku'u, ita sai ka dinga jin ɗigar hawayensa a kan. Sarkin ƙarfi ke ina hawaye. Kuma tun da ifara sallar bai gama ba sai da alfajir ya keto, kuma gobe da safe a shiga yaƙi. Muna roƙonka ya Allah, dan alfarma wannan bawa naka, dan alfarma aikin nan nasa, dan ranar Badar, dan sirrin da ka sa a wannan rana na ƙarfin zuwan mala'ikun nan, Allah, cuta ta shafe mu a Najeriya. Irin yadda annabinka yake cewa qad massani yadurru wa anta arhamur rahimin. To mu ma wannan cuta ta shafe mu. Yan uwanmu suna nan suna hannuwan waɗannan yan bindiga, su yi waya su ce in ba ku kawo kaza ba kashe shi za a. Sun ce kuma an aka rage wani abu, shi wanda zai kawo kuɗin shi ma fa rayuwarsa tana cikin kokonto. To ba halin da ake ciki ke. Ko su tura maka ka lissafa dabbobinka, kowace ka biya mata 50,000 50,000, haraji kenan za su tura maka. Abubuwa ga shi nan, mu muna daga nan ba ma sanin abin da yake faruwa, amma waɗanda suke cikin abin za su gaya maka, za su gaya maka. Akwai wanda ya gaya mana a garinsu ba mai unguwa, ba hakimi, ba sarki, ba kansila, ba ciyaman. Ya ce a tsakiyar 'yan waɗannan bindiga suke ma rayuwarsu. Sai za ku je kasuwa ku kirawo ɗan bindiga ku biya shi ya raka ku don kan ku gamu da waɗansu a hanya su kama ku. Ya jira ku, kuɗin tafiya daban, kuɗin dawowa daban. Ba su ne komai a wurin nan a cikin garuruwansu. To wannan mata ta zamanin sai na Umaru ta gama magana. Sai na Umaru ya fito yana faretin nan, yana wato patrol nake so ce, yana bin hanyoyin gidaje, yana ta bincike, yana duba halin talakawansa. Ya ji wannan mata tana kuka, ya shiga gidanta. Me ya faru? Ya ce wannan shugaban namu ne Umar dan Haɗabi, baya taimaka mana da komai. Kuma shine fa sai na Umar. Ya ce to bai san da ku ba ne? Ya ta ce ayali amrana wa ya tagafalu anna. Shi yanzu ya isa ya zama shugabanmu kuma a ce bai san da mu ba? Haka zai gaya wa Allah ya ce ai ban san da su wani ba, bayan kuma ragamanmu tana hannunsa. Ai ta gama yanke wa kowane shugaba hanzari wannan mata. Ta haka sai na Umar ya tafi ya je kawo masa abinci. Abu Musa Ash'ari ya ce ka zo mu tafi. Ya ce ai zuwa ne tara suna kuka, an ban tafi na tara suna dariya, na ba su suna dariya ba, ya zan ce da Allah? Ka gani? Saboda haka ya zama wajibi al'umma lallai wato shugabanni a tsaya dai a duba, a duba lamarin nan, duba lamarin nan. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu. Waɗannan bayan Allah ana watan Ramadana ma an bazama mutum ya yi Kano, iyalinsa sun yi Gombe. Yanzu wannan wani irin bala'i ne? Wani irin hali muke ciki? Me ya amfanin shugabanci yanzu?
Musulmi, manzo Allah ya ce, in dai mumini ne na gaskiya, to yanayin halin da 'yan uwansa musulmi suke ciki, to zai dinga damunsa.
Na'am. Na'am.
In ka ji lamarin musulmi baya damun ka, to ba mumini ba ne kai. Haka hankalinmu yana cikin ɗimuwa wallahi, muna cikin rashin lafiya a jikinmu, jin abin da 'yan uwanmu suke ciki, jin abin da 'yan uwanmu suke ciki, har ma ya zame musu ma jiki ma. Na ji Birnin Kebbi, muna wasu sun zo mun gaisa, ce ai daga jaje muke, shugaban wani dan uwa nan ya fito daga hannun 'yan bindiga, mun je mu taya shi jaje mun dawo. Su ma ba tabbas a hanya su ma a kama su. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ka kawo mana ɗauki. Yanzu ba kai ƙara wurin kowa, za a ɗauki lamarin na a miƙa shi ga Allah. Allah shi san halin da muke ciki. Yan uwanmu suna cikin wahala, muna cikin damuwa, muna cikin rashin jin daɗi na halin da yan uwanmu suke ciki. Allah ka kawo mana ɗauki. Farma sayyidina Rasulullah. Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana ruɗufi. Addu'an nan da halifa yake, duk mutumin da mutuwarsa ce alheri ga musulmi, ya Allah kakka jinkirta masa, Allah ka kashe shi. Wanda kuma rayuwarsa za ta zama alkhairi ga bayi, to Allah ka gaggauta kawo shi zama ya karɓi jagoranci. Barkan manzon Allah. Karanta Fatiha hadiya.